Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Haqiqatut Tauhid na Abu Ahmad Ash-Sheikh Muhammad bin Hassan, Allah ya kara mai lafiya. Wanda wannan shine darasi na 8 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ana tare da mu jiya, muna cikin al-mabhasul awwal, la ilaha illallah nafiyun wa isbatu. A ƙarƙashin wannan mun fara jin wasu abubuwa wanda ita wannan kalma ta la ilaha illallah abin da take zartawa na korewa da kuma tabbatarwa. Gaba da za mu tashi akai shine wa min samma fal uluhiyya asluha huwa al ibada wa ta'alluhu huwa tanassuk wa ta'abbudu, waliza fa kalimatu tauhid la ilaha illa Allah ma'anaha la ma'budu bihaqqin suwa Allah azza wa jalla. Mala yake cewa bugu da ƙari ita al'uluhiyya asalinta shine al'ibada, wa ta'alluhu huwa tanassuk wa ta'abbudu. At-ta'alluhu shine at-tanassuk wa ta'abbudu, shine dukkanin wata bauta da za a gabatar ga Allah subhanahu wataala. Walizalika fa kalmatu tauhid, saboda haka kalma ta tauhidi la ilaha illallah ma'anaha, ma'anarta la ma'budu bi haqqin suwallahi azza wa jalla, babu abun bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka. Wa kalmatu tauhid nafiyun lil ilahiyya an kulli ma suwallahi azza wa jalla. Kalmatu tauhid ita la ilaha illallah tana kore dukkanin wata ko kuma dukkanin wani iko da akan dukkan wanda yake sabanin Allah subhanahu wataala. Ilahiyya wannan ubangiji, babu ubangiji da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Ba wani wanda ake tabbatar masa da ilahiyya din sai shi Allah. Fala yajuzu an tasrifa al-ibadata bi jami'i suwariha aw zahira wal batina illa lillahi azza wa jalla. Baya halatta ka sarrafa dukkan wata ibada ka aikata ta baki ɗayanta da dukkanin surorinta na zahiri da batini sai ga Allah subhanahu wataala wahdahu shi kadai. Wala yajuzu albat an tuwajjaha ila ayyi ilahin min al-alihati al-mazkuba makzuba al-mudda'ata al-batilata wa ma aktharaha. Yace baya halatta kwata-kwata da a fuskanci dukkan wani ubangiji daga cikin alloli, a fuskanci dukkan wani abun bauta ko wani Allah da ake bautawa wanda suke na ƙarya, wanda suke da'awa zuwa abin da yake wanda yake ba daidai ba, wa ma aksaraha, da abin da yake mafi yawan su, to bai halatta a fuskanta zuwa gare su ba wajen gabatar da ibada ko bauta a gare su. Faman sarafa shay'an min al-ibadati li ghayri Allah azza wa jalla faqad waqa'a fi shirki. Mala ya ce wanda ya sarrafa wani abu ko ya aikata wani abu daga cikin ibada ga wani Allah madaukakin sarki, to hakika ya afka a cikin shirka. Fal ibadatu laysat amran ala hamishil hayati, walakinnaha as-sahihatul ula, ko kuma walakinnaha as-sahihatul ula fi kulli risalatin. Yace ita ibada dai Bata kasance a ce kawai ana gabatar da ita ne a ɓangaren abin da ya shafi rayuwa ba, sai dai za a gabatar da wannan ibada ne a bisa irin kira na farko yanda ya kasance, yanda aka kirawo al'umma tun daga can farko, annabawa abin da suka kirawo su a kowanne saƙo da aka kirawo su shine ani ibudullaha wajtanibu dagut, ku bauta wa Allah ku nisanci gumaka. Wannan ita ce ibada. Ibada ba wai ana gabatar da ita yanda mutum ya so a rayuwa ba, sai dai za a koma can asali da'awar da annabawa suka yi ga al'ummarsu cewa su bauta wa Allah su nisanci gumaka. Wa fi sahihain, a cikin sahihain, min hadisi Anas bin Malik radiyallahu an, a cikin hadisin Malik, Anas dan Malik radiyallahu an, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi kudusi, la'ahawani ahlin nari azaban. Allah zai cewa wanda yafi kowa kankantar azaba, wanda yafi kowa saukin azaba a cikin wuta, ya ce law kanat laka dunya wa ma fiha akunta muftadiyan biha. Allah zai tambaye shi wanda yafi kowa saukin azaba a wuta, a ce kai wannan bawan Allah da ya kasance a tare da kai kana da kwatankwacin duniya da abin da yake cikinta, shin za ka iya ba da fansarta a fitar da kai daga cikin wannan azabar? Fa ya ƙulu, sai ya ce na'am, ƙwarai ku ya Allah. Fa ya ƙulu, sai Allah ya ce qad aradtu minka ahwana min haza wa anta fi sulbi adam Allah tushrika. Allah ya ce hakika ai na yi nufi daga gare ka abin da yake mafi sauƙi fiye da wannan, a lokacin da kake a cikin tsatsan annabi Adam, cewa kada kai shirka, wa udkhilakan nara wala udkhilakan nara, sannan kuma bazan shigar da kai wuta ba. Fa abaita illa shirka, sai ka ki ka nesanci wannan shirka din, sai wannan shirka din kai. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. To wannan shine alƙawarin da ya ɗauka. Allah ya ɗauki alƙawari ga dukkanin ƴan adam tun suna tsatsan annabi Adam kafin ma a halicce su, cewa ni ba ni ne ubangijin kuma alastu bi rabbikum qalu bala, suka ce ƙwarai kuwa shahidina, mun shaida. To saboda haka suka ɗauki alƙawari. Anan Allah madaukin sarki yake gaya wanda yafi kowa saukin azaba, azaba wuta, a ce zaka ba da duniya da abin da yake cikinta a matsayin fansar kanka a fitar da kai daga cikin wannan azaba. Yace me zai hana, ƙwarai kuwa zan bayar. Sai Allah ya ce masa to ai dama na yi nufi daga gare ka in sauƙaƙa maka fiye da wannan sauƙi, kuma tun kana cikin tsatsan annabi Adam an yi alƙawari da kai kada ka yi shirka, ba zan shigar da kai wuta ba in dai baka yi wannan shirka ɗin ba, amma sai ka ƙi, sai wannan shirka ɗin ka aikata. To don haka baka da wata mafita a yanzu. Fa hazal mushriku qad khalafa muradallahi azza wa jalla min khalqihi. Wannan mushriki da aka faɗa a cikin wannan hadisi ya saɓawa manufar Allah maɗaukin sarki ta wannan halittar tasa. Li'annahu subhanahu wa ta'ala ma khalaqal khalqa, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci halittu ba, wa ma anzala kutuba, bai saukar da littafai ba, wa ma arsala rusula, bai aiko manzanni ba, wa ma khalaqal janna wan nara, wa ma khalaqal jannata wan nara, bai halicci aljanna da wuta ba, illa min ajli hazal aslil kabiri, sai saboda dalilin wannan asali wanda yake babba, shine mai an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a, su bauta masa kada su yi shirka da shi da komai. To shine asalin da yasa aka halicci halittu, kuma shine dalilin da yasa aka turo littafai, aka aiko annabawa, aka halicci aljanna da wuta. Wanda ya bi Allah ya yi masa biyayya sai a sa shi a aljanna, shine makomarsa. Wanda ya bujire ga saƙon Allah da kuma abin da Allah ya halicce shi don wannan ɗin, aka turo annabawa ya kafirce musu, aka saukar da littafai ya kafirce musu, to.
To makomarsa shine wuta. Aka ce duk wannan abubuwa dalilin da Allah ya sa ya halicce su kenan, saboda wannan asali wanda yake babba, su bauta masa kada su yi shirka da shi da komai. Kama qala azza wa jalla, kamar yadda Allah madaukin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mun. Wannan shine asalin da yasa aka halittar ɗan adam da aljani gaba ɗaya. Qala Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ai la, yana nufin ai illa la'amurahum an ya'budun wa ad'uhum ila ibadati. Ana nufin cewa umarce su da su yi bauta ga Allah maɗaukin sarki, sannan kuma in kirawo su zuwa bautata, zuwa bautar Allah maɗaukin sarki kenan. Wa yu'ayyadu zalika qawluhu ta'ala, yana ƙarfafa hakan faɗinsa maɗaukakin sarki da yake cewa wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Ba a umarce su ba da komai sai dai su bauta wa Ubangiji wanda yake guda ɗaya, babu abun bautawa da gaskiya sai shi, tsarki ya tabbata a gare shi akan abin da suke shirka da shi, abin da suke sanya shirka a gare shi, shi Allah subhanahu wataala. Wal ayatu allati tadullu ala zalika kathira. Malam ya ce ayoyin da suke nuni akan haka suna da yawa. Wa kulluha tu'akkidu anna Allah azza wa jalla ma khalaqal khalqa illa li ibadatihi wahdahu duna sharikun. Yace dukkaninsu ayoyin da wanda aka kawo da wanda ba a kawo ba wanda suke ƙarfafa wannan, ya ce dukkanin suna ƙarfafa cewa Allah subhanahu ta'ala bai halicci halittu ba sai dan su bauta masa shi kadai, duna sharikin, ba tare da wani wanda yake za a yi shirka da shi ba, ba tare da abokin tarayya ba. Wa ammal ibadatu, to ita mecece ibada kanta? In aka ce ibada, me ake nufi da ibada? Yana da kyau mu fahimci ma'anar ibada ɗin, wanda mutum zai aikata domin neman kusanci da ita, ita ce ibada. Cewa wannan ibada ne kuma ana yi wa Allah, to ya take? Malaki ta fahiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mal az-zahira wal batina. Ita ibada shine dukkan wani suna tattararre, sunan da aka tattara shi ga dukkanin abin da Allah yake son shi kuma ya yarda da shi, na daga zantukan abin da ake faɗa ko kuma ayyuka da ake aikatawa na zahiri wanda suke a bayyane, wal batina, da kuma wanda suke a ɓoye. Sai ba da misalin ibada wacce take a bayyane, a fili ake ganinta. Fas-salatu, sallah, kaman sallah, wa zakatu, da zakka, was siyamu, da azumi, wal hajju, da aikin hajji, wa sidiqul hadis, da gaskiyar zance, wa ada'ul amana, da ma'ana gabatar da amana, sauke wannan amana da take kan mutum, wa birrul walidaini, da biyayyar iyaye, wasilatul arhami, da sadar da zumunci, wal wafa'u bil uhudi, da cika alƙawurka, wal amru bil ma'rufi, da umarni da kyakkyawa, wan nahyu anil munkar, da hani akan munkari abin ki, wal jihadu lil kuffari wal munafiqin, da kuma jihadi ga kafirai da munafikai, wal ihsanu ila al jari, da kyautatawa zuwa ga makoci, a kyautatawa makoci, wal yatimi, da maraya, wal miskini, da talaka, wa ibn sabil, da matafi, wal mamluki min al adamiyyin, da kuma wanda suke an mallaka daga cikin 'yan adam kaman bayi kenan, wal baha'im, da dabbobi, wa du'a'u, da addu'a, wa zikiru, da zikiri, wal qira'atu, da karatun Qur'ani, wa amsalu zalika min al ibadati, yani az-zahira, da wasu dai waɗannan daga cikin ibadu wanda ake nufi na zahiri. To wannan su ne misalan ibadu wanda ake yin su a zahiri, wannan ana kiransu ibada, kaman waɗannan misalan da aka kawo, domin a zahiri ake yin su kuma ana yin su ne ga Allah subhanahu wataala ko saboda Allah subhanahu wataala. Wa kazalika, sai ya koma ɓangaren ibada wacce take ta batini, boyayyen ibada.
Wa kazalika hubbullahi wa rasulihi, haka ma san Allah da manzansa ibada ce wacce take a zuciya. Allah kaɗai ya san abin da yake cikin zuciyar bawa na ƙaunar Allah da kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hubbullahi wa rasulihi wa khashiyatihi, da tsoronsa shi Allah ɗin ta'ala, wal inabatu ilaihi, da komawa zuwa gare shi, wa ikhlasu dini lahu, da tsarkake addini zuwa gare shi, wasabaru li hukumihi, da haƙuri akan hukuncinsa shi Allah subhanahu ta'ala, wa shukuru li na'amihi, da godiya ga ni'imominsa, wa rida bi qada'ihi, da kuma yarda da abin da ya zartar shi Allah maɗaukin sarki, abin da ya zartar ya zamto kaman an kaddara wa zai samu mutum, to mutum ya yi imani da wannan. Sannan wa tawakkulu alai, da dogaro a gare shi, warraja'u li rahmatihi, da fatan samun rahamarsa, kana fata ga rahama Allah subhanahu wataala, shine warraja'u li rahmati, da fata zuwa ga samun rahamarsa, wal khawfu li azabihi, da kuma tsoro ga azabarsa, a ji tsoron azabar Allah subhanahu wataala, duk ibada ce. Wa amsalu zalika, da misalin wannan dai, hiya minal ibadati lillahi, aka ce wannan ibadu ne ga Allah madaukakin sarki, ya'ani albatina, ana nufin wanda suke boyayyu, ibadar da take a ɓoye ba a zahiri ba. Wajma'ul ibadati kamalul hubbi ma'a kamaliz zulli, ya ce abin da yake tattara ita ibada gaba ɗayanta shine kamala ta wannan soyayya din, cikar soyayya tare da cikar abin da yake kankan da kai ko kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. To wannan shine cikakkiyar ibada, kana mai tsanani ka samu kamalar soyayya ga Allah maɗaukin sarki da kuma kamalar kaskantar da kai, ka kaskantar da kanka zuwa ga Allah subhanahu ta'ala baki ɗaya. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Waddinu kulluhu huwa al-ibadatu, ya ce addini baki ɗayansa shi wannan ɗin ibada ne, bi fi'li ma amara Allah bi, ta hanyar aikata abin da Allah ya umarni da shi, wa tarki ma nahallahu anhu, da mana da barin abin da Allah ya hani a kansa. Yaqulu al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, Imam Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yake cewa a cikin al-Qasidatun Nuniya kenan, yake cewa wal amru wan nahyu allazi huwa dinuhu wa jazaohu yawmal ma'adi Thani, yake cewa umarni da hani wanda shine wannan addininsa shi Allah madaukin sarki. Sannan sakamakonsa a ranar ma'ad, ranar da ya zamto ranar alƙawari da aka yi cewa kowa fa zai mutu, idan an mutu kuma akwai ranar da aka yi alƙawari za a tashi bayi da halittu gaba ɗaya domin hisabi. To sai ya ce wannan sakamakon nasu zai kasance yawmal ma'adi, ma'adi sani, ranar alƙawari wacce take ta biyu bayan rayuwa ta duniya kenan. Al'ula ita ce duniya, asani shine kuma wannan rayuwar da take bayan ta duniya ɗin, alƙiyama kenan. To ranar da zai yi sakamakonsa shi Allah ita ce wannan ranar alƙawari, rana ta biyu. Idan fal muradu bil ibadati allati khuliqu laha hiya al ibadatu al khalisatu allati lam yalbasha shirkun bi ibadati shay'in suwallahi ka'inan ma kana aw man kana. Yace saboda haka to abin da ake nufi da ibada wacce aka yi halitta domin ita, ita ce ibada wacce take khalisa, tsaftatacciya, tsantsar ibada wanda ba a cakuɗa ta da shirka ba a cikin bauta, wanda ba a cakuɗa wannan bautar da wata shirka ba da wani abu wanda yake siwallah, saɓanin Allah maɗaukin sarki, duk yanda ya kasance ko duk abin da ya kasance, shine ka'inan ma kana aw man kana, yanda abun ya kasance ko wanda za a bauta ya kasance, duk matsayinsa, mala'ika ne, annabi ne, kowane ne, duk matsayin wannan ana tsaftace ibada ta Allah daga gare shi.
Ba za a bauta wa annabi ba, ba za a bauta wa mala'ika ba, ba za a bauta bawan Allah ba, ba za a bauta dabbobi ba, ba za a bauta gunki ba. Dukkan waɗannan abubuwa ya ce to wannan fa ita ce abin da ake nufi da ibada wacce aka halicci bayi domin ita, ibada wacce take tsaftatacciya, ibada wacce take tsantsar ibada wacce ba a haɗa ta da shirka da wani Allah ba. Fala tasihul a'malu ibtida'an bil bara'ati min ibadati kulli ma yu'badu min dunillahi. Yace dukkanin ayyuka ko kuma ayyuka ba sa inganta ibtida'an illa bil bara'ati min ibadati kulli ma yu'badu min dunillah. Ka fara yin wannan aikin a farko har sai ka barranta daga bautar dukkan wani wanda yake ana bautawa sabanin Allah madaukin sarki, to shine ibada za ta inganta, za ta karbu. Kamar yadda Allah yake cewa wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bautawa Allah kada ku shirka da shi da komai. Asalin abin da yake sa ibada ta inganta, kafin ka fara ta sai ka nesanci, ka guji dukkanin wata bauta da ake wani Allah subhanahu wataala. To a wannan lokaci sai ibada ta inganta. Falaqad qarana Allahu jalla wa ala al'amra bil ibadati allati faradaha bin nahyi an shirki allazi harramahu wa huwa shirku fil ibada. Yace hakika Allah subhanahu wataala ya hada umarni da ibada wacce ya fallanta da yin hani akan shirka wacce ya haramta, wa huwa shirku fil ibada, wannan kuma ita ce shirka a cikin ibada. Kamar yadda ya ce walau asharaku la habita anhum ma kanu ya'malun, da ya zo a cikin suratul an'am bayan an ambaci wannan annabawa, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa habna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa ayyuba wa yusufa wa Musa wa Harun wa kazalika najzil musinin wa Zakariya wa Yahya wa isa wa Ilyas kullu min salihin wa isma'ila wa yasa wa Yunus wa luta wa kullan faddalna 'alal alamin wa min aba'ihim wa zurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Zalika hudallahi yahdi bihi man yasha, zalika hudallahi yahdi bihi man yasha min ibadi walau ashraku. To sai aka ce da za su yi shirka dukkaninsu, la habida anhum ma kanu ya'mal, da abin da suka kasance suna aikatawa lallai da ya rushe. Wannan ana ishara ne ga bayi da za su zo domin a nuna musu girman al'amarin. Annabawa aka lissafo, aka ce da za su yi shirka duk girmansu duk matsayinsu aikinsu zai rushe. To ka kwatanta da wanda yake ba annabi ba, domin ma a nuna maka girman abin ba a faɗi wasu mutane na daban ba, sai aka fara da can ƙololuwa wanda suke su ne annabawa. Aka ce da za su yi shirka to lalle tabbas wallahi da aikinsu ya rushe. Domin babu aula wanda yake saɓanin annabawa idan yayi shi ya fi cancanta a rusa aikinsa. Wanda nan annabawan aka ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu, da za su yi shirka da an rushe daga gare su abin da suka kasance suna aikatawa. Wa min samma fal ilahu huwal ma'bud, ya ce bugu da ƙari Ubangiji shine abin bauta. Wa ta'alluhu huwa tanasuk wa ta'abbudu, ta'alluhu kuma shine bauta da za a yi masa shi Allah madaukakin sarki. Wal uluhiyya asluha huwa al ibada, ya ce uluhiyya kuma asalinta shine al ibada, wannan ibada din. Wala ilaha illallah ma'anaha, ita kuma la ilaha illallah ma'anarta la ma'budu bi haqqin suwallah, babu abun bautawa da gaskiya sabanin Allah. To wannan shine la ilaha, babu abun bauta, ana kaddara bi haqqin da gaskiya da cancanta kenan, illallah sai Allah madaukin sarki. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce a cikin Alqur'ani a bayan an kawo waɗancan ayoyi sai ce zalika bi anna Allaha huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil wa anna Allaha huwal aliyyul kabir. Zalika, hakan ya kasance ne bi anna Allaha huwal haqq, saboda Kasancewa Allah shine gaskiya, Allahu huwal haqq. Allah shine gaskiya wanda za ake bautawa da gaskiya. Wa anna ma yad'una min dunihi, amma waɗanda ake kira ake bautawa saɓanin shi Allah ɗin, huwal batil, wannan ƙarya ce, ba daidai ba ne, bai ba su cancanta ba. Wa anna Allaha huwal aliyyul kabir, haƙiƙa Allah shine maɗaukaki mai girma. Kaga ana sai aka tabbatar da cewa bi anna Allah huwal haqq, Allah shine gaskiya wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya ɗin. Duk saɓanin wanda ake bautawa Allah wannan ƙarya ce, ɓata ne, ba daidai ba ne, halaka ne. Saniyan, ɓangare na biyu kamar yadda Bala ya kawo shine al'andadu, kishiyoyi. Waniddu mufrad ɗinsa kenan anniddu, almasilu wannaziru walmanawi washabihu, duk shine ma'anarsa. Almasilu wan nazir duk ma'ana wanda ake kwatanta Allah da shi, a sanya wa Allah kishiya. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullahu, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yake cewa anniddu ashabihu. Idan aka ce anniddu shine ashabihu, mai kamanceceniya da wani abu, kama a ce kaza yayi kamanceceniya da kaza, an kwatanta kaza da kaza, shine anniddu ashabihu. Yuqalu fulanu fulanun niddu fulanin wa nadiduhu. A larabci ana cewa wane niddu fulanin, ai kishiyar wane ne, ko kuma yayi kamanceceniya da wani, wa nadiduhu ai misluhu wa shabihuhu kenan. Ana ma'ana ana nufin shi kaman kwatankwacin sa yayi kama da shi, to shine niddu. Faja'ala nidda lillahi azza wa jalla, ko faja'alun nidda lillahi azza wa jalla huwa sarful ibadati aw shay'in min hal ghairi llahi azza wa jalla. Sanya kishiya ga Allah ko kamanceceniya ga Allah, ka sanya wani abu ya kama da Allah madaukin sarki, shine sarrafa wata ibada ko aikata wata ibada ko wani abu daga cikin wannan ibada din ga wani Allah. To wannan shine fa ka sanya wa Allah kishi, ka sanya wa Allah kwatankwaci. Kamar misali a ce yanka, yanka ana yin sa ne saboda Allah, ana yi ne dan neman kusancin Allah. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kace sallata da yanka na wa nusuki kenan, duk yankan da za a yi a yi saboda Allah. To amma sai ka zo ka yanka dan wani gunki, dan neman kusanci ga gunki, ko kuma a'a wani aljani ne ya baka umarni, ko wani boka ya ce a yanka dabba kaza. To kaga ka ɗauki wannan ibada ta yanka ka kai wa wani Allah, ka sanya wa Allah kwatankwaci kenan, ka sanya wa Allah kishiya, ka kwatanta Allah da wani, ka kwatanta wani kai ga da Allah. Shi wancan da ka ɗauki wannan ibada da ake wa Allah ka sarrafa ta ga wani Allah subhanahu wataala. To wannan shine ya ce wannan sanya wa Allah kishiya shine aikata wata ibada ko wani abu daga cikin wannan ibada din ga wani Allah subhanahu wataala. Wa kalmatu tauhid, kalmar tauhidi la ilaha illallah nafiyun littikhazil andadi ma Allah ta'ala wa ifraduhu wahdahu bil ibada. Yace kalma ta tauhidi la ilaha illallah ɗin nan dai da ake magana tana kore riƙar dukkanin wasu kishiyoyi tare da Allah madaukin sarki da kaɗai tashi shi kaɗai da bauta. To ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, abin da take nufi kenan. Yaqulu ta'ala fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya wa Allah kishiya ko kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhali kuna sane. Duk abin da Allah ya lissafo da aka ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Aka lissafo dukkan waɗannan imomi da Allah ya muku, to aka tuna muku fa girman wanda ya muku wannan abuwa, sai aka ce fala taj'alu lillahi andada, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sane cewa fa ba su ne suka cancanci abautawa ba, ba su cancanci abota musu ba, sai dai san zuciya da ƙin gaskiya irin naku da kuke bautawa wani Allah ɗin. Amma in dai ka bibiyi waɗancan abubuwan da aka lissafo a saman ayar, to.
To lalle zaka cancanci wannan wanda kake, zaka fahimci wannan wanda kake bauta bai cancanci a bauta masa ba. Kana bauta masa ne akan ƙarya, akan hanyar da bata dace ba. Qala al-imam Ibn Kasir fi tafsirihi. Imam Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin tafsirinsa a cikin wannan aya da aka kawo bayan an ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, har zuwa fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. To ƙarƙashin tafsirin da yayi wannan aya ya ce ai la tushriku billahi shay'an, kada ku shirka da Allah da komai, kada ku sanya wa Allah wani abin da zai tarayya da shi. Min al-andadi, daga kishiyoyi, allati la tanfa'u, wanda ba sa amfanarwa, wala tadurru, ba sa cutarwa, wa antum ta'lamuna annahu la rabba lakum yarzuqukum ghayru. Alhalin kuna sane da cewa ba ku da wani ubangiji sabanin shi Allah wanda yake azurta ku, shine wa antum ta'lam. Alhalin kuna sane ba ku da wani ubangiji da yake azurta ku sabanin shi Allah din. Wa qad alimtum anna allazi yad'ukum ilaihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam min at-tauhidi huwa al-haqqu allazi la shakka fihi. Yace alhalin kun sani, tabbas kun san cewa abin da yake kiran ku zuwa gare shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na tauhidi shine gaskiya, allazi la shakka fi, wanda babu shakka a cikin sa. To wannan shine abin da Ibn Kasir ya faɗa a ƙarƙashin wannan aya. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas yake cewa Allah ya yarda da su, fi qauli ta'ala, a cikin faɗin sa madaukin sarki da Allah yake cewa fala taj'alu lillahi andadan. To qala sai ya ce al andadu huwa shirku akhfa min dabibin namli ala safatin sauda'in fi zulmatil layli. Ibn Abbas yake cewa da aka ce al andadu, sai ya ce shine shirka, kuma ita shirka akhfa min dabibin namli, ta fi ɓuya fiye da sawun tururuwa, ala safatin sauda, akan dutse wanda yake baki. To wannan shirka din tafi wannan ɓuya. Wa huwa an yaqula wallahi wa hayatika ya fula. Yace kuma wannan shirka din ita ce, sai ba da misali, kace wallahi wa hayatika ya fulan, wallahi na rantse da Allah da rayuwarka ya kai wani. Ka kai rantsuwa da wani Allah, ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda zai yi rantsuwa ya rantsuwa da Allah ko ya shiru, shine mafi alkhairi. Inda ba za ka rantse da Allah ba to ka yi shiru. Ba a rantsuwa da kowa, ba a rantsuwa da annabi, ba a rantsuwa da sama, ba a rantsuwa da ƙasa, ba a rantsuwa da dukkan wasu halittu ko iyaye ko waye, duk matsayin wani ba a rantsuwa da shi. Sai dai ka ce ka rantse da ubangijin sama, ka rantse da ubangijin ƙasa, ka rantse da ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma rantsuwa da annabi ba a yi. Wannan kuma waye yana nuna ka tawaye haƙƙin ko ka tawaye girman annabi ba ne. A'a, wannan abin da yake a yake banci Allah ne kadai. To ya kamata a fahimci wannan. Yace shine kamar misali mutum ya ce wallahi wa hayatuka ya fulan, na rantse da rayuwarka ya kai wane, kira wane. Wa hayati, ko ya ce na rantse da rayuwata. Wa yaqulu laula kalbahu haza la atana lususul bariha, ko kuma ya ce ba dan waɗannan karan nasa ba da barayi jiya sun zo mana. Kaga ya jingina cewa kariyar da ya samu saboda kare da ya sa a gidansa, kariyar da ya samu saboda laya da ya sa a gidansa. To sai ya ce laula kalbahu haza la atana lususu albariha, ba dan wannan karan ba jiya da daddare da barayi sun zo mana. Walaula albadda fi dari la atal lusus, ba dan agwagwa a gida ba da barayi sun zo. Wa qawlu rajuli li sahibihi, da faɗin da mutum yake wa aboki, ya gaya wa abokinsa ko ma'abocinsa ya ce masha Allah wa shi ta, Allah ya so kai ma ka so. Ba dan ka so ba, ba dan Allah ya so kai ma ka so, to da kaza bai faru ba ko da kaza ya faru. Wannan duk kuskure ne. Sai da ka ce masha Allah wahada kawai, Allah ne ya so akai kaza, ikon Allah ya sa kaza ya faru. Za ka iya cewa Allah ya so sannan kuma kai ma da abin da ka so ɗin sai ya faru, amma ka jingina ka ce masha Allah wa shita, wannan kuskure ne. Allah ya so kai ma ka so, ba a faɗan wannan.
Wa qawlu rajuli laula Allah wa fulan, ko kuma mutum ya ce ba dan wane ba, ba dan Allah da wane ba, ka sanya wa Allah kishiya kenan, ka sa wannan wawul ataf din, ka kwatanta wannan wanan da Allah. La taj'alu, ma'ana la taj'al fiha fulanan haza kulluhu fihi shirkun. Kada ka ma'ana la taj'al fiha fulanan haza kulluhu bihi shirkun. Aka ce dukkanin wannan shirka ne ga shi Allah subhanahu wata'ala, kamar yanda a wannan bawan Allah Ibn Abbas radiyallahu anhu ya faɗa. Wa haza min ash-shirkil asgar, wannan kuma yana daga cikin ƙaramar shirka, wanda akwai ƙaramar shirka akwai babbar shirka. Wannan baya fitar da mutum daga cikin musulunci dan yayi wannan. To amma hanya ce da za ta kai shi in yana yawaita yi, yana yin su, sai su kai shi zuwa ga aikata babbar. Dan haka ne santa su shi yafi alkhairi. To kaga tauhidi yana da muhimmanci karanta shi. Anan zamu gane kurakuran da muke na zamantakewar mu yau da kullum, wajen hiran mu, wajen rantsuwan mu, wajen abin da hira muna hira sai a jefo wasu kalmomi wanda shirka ne a cikin wannan hirar tamu ko tattaunawar tamu, alhali ba mu sani ba. To yawan karanta wannan shi zai fahimtar da mu kurakuranmu da kuma gyara lafazanmu a lokacin da muke magana. Li'anna ittikhazan nidda ala qismaini, domin riƙar kishiyoyi ga Allah ya kasu kashi biyu. Al-awwal, na farko, an yaj'alahu ay an nidda kenan sharikan lillahi fi anwa'il ibadati aw ba'dha. Na farko shine ya sanya shi wannan kishiyar da zai sa wa Allah ya zamto yayi tarayya da Allah fi anwa'il ibadati, a cikin nau'o'in ibadu, kamar yadda muka kawo misalai ɗazuma da ya kawo mana muka karanta. To shine ka sanya wannan abun bautar ko kuma wannan abun da zaka sa kishiya ga Allah yayi tarayya da Allah a cikin nau'o'in ibada ko wani sashi daga ciki. Kama taqaddama, wala yace kamar yadda ya gabata, wa huwa shirkun akbar, wannan babbar shirka ce. Ka sanya wa Allah kwatankwaci a cikin bautar da ake wa Allah, ka shigar da wani Allah a ciki, kamar sallah ko zakka ko aikin haji ko wane ne. Wannan shine misali. Wasani, na biyu, ma kana min nau'i shirkil asgar, abin da ya kasance daga cikin nau'in shirka wacce take karama, ka qaulur rajul ma sha Allahu wa shi'ta, kamar yadda muka faɗa, kamar mutum ya ce Allah ya su kai ma ka su, walaula Allah wa anta, ba dan Allah ba da kai ma. To kaga wannan shi ma yana daga cikin nau'in karamar shirka. Laula Allah wa anta, ba dan kai da Allah ba, wa ka sai mana wa ka yasirir riya, da kaman kwatankwacin kuma aikata riya, ita ma karamar shirka ce. Ka yi aiki dan wani Allah, kamar misali sadaka ce ana yi saboda Allah, a nemi kusancin Allah, a ba da sadaka don a tunkuɗe maka wani bala'i ko musiba ko a biya maka wata buƙata, sai kai don a gani a yaba maka, to kayi riya, to ƙaramar shirka ce. Faqad thabata anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma qala lahu rajulun, haƙiƙa ya tabbata lokacin da wani mutum ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam masha Allah wa shi'ta, Allah ya so kai ma ka so. Sai ya ce aja'altani lillahi niddan, shin zaka sanya ni kishiya ga Allah ne? Zaka sanya ni in yi kaman mana kama da Allah, kamanceceniya da Allah, da kace Allah ya so kai ma ka so? Bal abin da ya kamata, bal qul ma sha Allah wada, bari dai abin da ya kamata shine kace Allah ya so shi kadai, amma kada ka ce ma sha Allahu wa shi'ta, kada ka ce Allah ya so kai ma ka so. To sai manzo Allah ya masa wannan bayani din, ya kuma fahimtar da shi abin da ake nufi, kada ya fada cikin wannan shirka. Wa amma shirkul akbar, amma babbar shirka, wa huwa ittikazu niddu lillahi fil ibadati, yace shine riƙar kishiya ga Allah a cikin bauta. Fa fihi hadisu Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu an, a ciki akwai hadisin Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu an, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wasallam yace man mata wa huwa yad'u min dunillahi niddan dakhala nara, wanda ya mutu a halin yana bauta wani Allah a matsayin kishiya ga Allah ɗin, to zai shiga wuta, makomarsa shine wuta. Dukkan wanda ya mutu yana shirka, Ga Allah maɗaukin sarki bai tuba ba, yana bauta wani Allah, yana ibada ga wani Allah, ya sanya wa Allah kishiya, ibadar da ake yi wa Allah yana yi wa wani Allah, idan ya mutu akan wannan, to lallai tabbas da kalan nara zai shiga wuta, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, dukkan wanda ya mutu yana kiran wani Allah ko yana ya bauta wani Allah a matsayin kishiya, niddan kenan, ya sanya shi kamanceceniya ga Allah, ya sanya shi yayi kama da Allah, bautar da ake yi ga Allah ya yi masa, to da kalan nara zai shiga wuta, dalilin sarrafa ibada da ake wa Allah shi kadai ga wani Allah ɗin. Wannan su ne misalai da aka kawo na ƙaramar shirka da kuma babbar shirka. Ƙaramar shirka a taƙaice, kamar yadda malai ba da misalai, shine kamar misali rantsuwa, a yi rantsuwa da wani Allah, ko kuma a ce ba don wane, ba don Allah da wane ba, ko kaso Allah ya so kai ma kaso, ire-iren waɗannan lafazai da ake faɗa su ne ƙananan shirka. Da kuma misali yin riya a wajen aiki, a yi aiki don wani Allah, duk wani daga cikin ƙananan shirka. Babbar shirka kuma misalinta shine sarrafa dukkan wata bauta da ake yi ga Allah, kamar sallah ko yanka ko zakka ko makamancin wannan, a yi shi ga wani Allah, ko a yi tarayya da wani Allah a ciki. To wannan babbar shirka ce, tana fitar da mutum daga cikin musulunci, dalilin sarrafa ibadar da ake wa Allah shi kaɗai ga wani Allah. Za mu taƙaita a nan, za mu ci gaba lokaci na gaba insha Allah. Allah ka fahimtar da mu, ka ba mu ikon aiki da abin da muke ji da gyarawa. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, ka yaye musu, ka sauƙaƙa musu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.